Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila ke yi da Iran. Sai dai hakan ya zo ne bayan da ita Iran ɗin ta kai hare-hare kan sansanin sojan Amurka da ke ƙasar Qatar da Iraki a matsayin martani ga hare-hare na wuce gona da iri da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyan Iran guda uku, Natanz, Fordo da Isfahan. A wani al'amari na zani ba zani ba kuma, Iran ta ce bata amince da tsagaita buɗe wutar ba. Washe gari, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce ai ta fara aiki, yayin da gwamnatin Isra'ila ta sanar da cewa ta amince da yarjejeniyar da safiyar yau Talata. Amma cikin shirin namu na yau za mu duba wasu abubuwa dangane da wannan rikici, kamar tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev da ya ce Rasha a shirye take ta baiwa Iran ɗin makaman nukiliya, al'amarin da ya janyo musayar kalamai tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance. Sannan za mu duba ziyarar da ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya kai ƙasar Rasha a jiya. Shin me samu a ziyarar tasa da dai sauransu? To sai ku gyara zama domin jin cikakkun bayanai. Da fari da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita buɗe wuta tsakanin Iran da Isra'ila. A cewar sa, matakin farko ne yarjejeniyar shi zai kai ƙarshen rikicin baki ɗaya. Washe gari kuma Trump ɗin ya gaya manema labarai cewa yana tunanin tsagaita buɗe wutar ba ta da iyaka, za ta ci gaba har abada. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka da ke aiki a fadar White House ya sanar da cewa ƙasar Isra'ila ita ma ta amince da tsagaita buɗe wutar bisa sharɗin cewa Iran za ta dakata da hararin da take kai musu. A yayin tattaunawar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tattauna kai tsaye da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a wayar tarho, yayin da mataimakin shugaban ƙasar na Amurka JD Vance da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio haɗi da ɗan aikin Trump na musamman zuwa yankin Laraba Steve Witkoff suka tattauna game da ƙa'idoji da sharuɗa na wannan yarjejeniya ta hanyoyin kai tsaye da waɗanda ba kai tsaye ba da jami'an gwamnatin Iran. Rahotanni sun bayyana cewa Trump sai da ya buƙaci sarkin Qatar da ya shawo kan ƙasar Iran domin ta amince da tsagaita buɗe wuta. Kuma hakan ya yi aiki, Prime Minister ƙasar Qatar ɗin ya samu amincewar gwamnatin Iran. Wannan ya faru ne a jiya Litinin. Bayan faruwa hakan ne kuma Trump ya sanarwa duniya cewa Iran da Isra'ila sun amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta hanyar wallafa a shafinsa na Truth Social. A cewar sanarwar da ya fitar, yarjejeniyar za ta kasance ta sa'o'i 24, za ta fara aiki sa'o'i 6 daga lokacin da ya fitar da sanarwar, inda Iran za ta dakata da duka har-haranta, yayin da Isra'ila za ta biyo baya a sa'o'i 12 bayan Iran ta tsagaita wuta. Ya ƙara da cewa bayan sa'o'i 12n ƙarshe duniya za ta shaida ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Wannan al'amari da duka na zuwa ne bayan da ƙasar Iran ta ƙaddamar da har-haren ramuwar gayya kan sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Qatar da Iraki a matsayin martani ga har-haren wuce gona da iri da Amurka ta kai kan cibiyar nukiliyar Iran har guda uku a ranar Asabar, Natanz, Isfahan da Fordo. Sai dai Trump ya kira harin nasu a matsayin gazawa haɗi da godiya ga Iran da ta sanar da su kafin ta kai harin, duk da cewa babu tabbaci game da wannan labari. Kwamitin tsaron Iran ita ma ta sanar da cewa sun ƙaddamar da har-haren ramuwar gayya akan sansanin sojin Amurka a matsayin martani ga har-haren tunzura da Washington ta kai kan cibiyar nukiliyar su. Iran ta ce adadin rokokin da ta harba daidai suke da adadin bama-baman da Amurka ta amfani da su yayin kai musu hari. Masana da dama sun bayyana hakan a matsayin wani mataki da ba na tunzura ba face martani, kuma ba a sa ran Amurka za ta rama. Dangane tsage ta buɗe wutar kuma, Iran ta ce za ta dakata da harbe-harbenta ne kawai idan Isra'ila ta dakata da nata har-haren. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ce idan har Isra'ila ta dakata da ayyukanta na soji, to bayan ƙarfe 4 na safe agogon Tehran ba su da wata hujja na ci gaba da mayar da martani. Ya ƙara da cewa bayan hakan ne kawai za su tattauna game da dakatar da ayyukan nasu na soji. Da safe yau Talata dai an ji fashe-fashe a birnin Tehran 'yan sa'o'i kafin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta fara aiki. Trump ya ƙara da cewa za ta fara aiki ne kawai idan Iran da Isra'ila suka dakatar daga baki da ayyukansu, ko kuma in ce suka cimma manufofinsu na rikicin kamar yadda ya bayyana. Tun a yammacin jiya Litinin da an sa ran cewa gwamnatin Isra'ila za ta fito da sanar da cewa ta amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar, amma kan bata faru ba. Sai yau da safiyar ranar Talata Isra'ila ta ce ta amince da tsagaita buɗe wuta, tana mai cewa har riga da ta cimma duk wasu muhimman manufofinta na rikicin da suka haɗa da dakatar Iran daga mallakar makamin ƙare dangi, haɗi da kai har-har kan wasu dakaru na musamman da gwamnatin Iran ɗin take amfani da su wajen daƙile zanga-zanga a cewar su. Ƙarshe kuma sun miƙa saƙon godiyarsu zuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bisa gudunmawar da ya ba su a wannan rikici baki ɗaya. Sai wasu da dama a faɗin duniya sun nuna damuwarsu, suna mai cewa anya wannan ba siyasa ba ce ko tarko? A inda duk hakan ke faruwa kuma, mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya buɗe babin musayar kalamai tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev. Rikicin nasu dai ya fara ne bayan da shi Dmitry da ya kasance na hannun naman Putin ya ba da shawarar cewa mai zai hana Rasha da wasu ƙasashen duniya su baiwa Iran makaman nukiliya kai tsaye. A wani sharhi da shi Medvedev ya yi a shafinsa na sada zumunta, ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba su da wasu ƙasashe da dama za su baiwa Iran makaman ƙare dangi. Ya bayyana haka ne yayin da yake sukar ayyukan Amurka akan Iran. Ya ƙara da cewa ayyukan nukiliya da na ƙera bama na Iran ba wai za su dakata.
Ba ne, hasali ma za su ƙara haɓaka, domin wasu ƙasashe na da niyyar baiwa Iran ɗin makamai kai tsaye. Sai dai mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya yi watsi da waɗannan kalamai na Medvedev, yana mai kiransa da baƙon al'amari. JD Vance ya ƙara da cewa bai imani da cewa Medvedev na magana ne da yawun shugaban ƙasar Rasha ko gwamnatin ƙasar Rasha ba a wannan lokaci. Ya kuma ƙara da cewa Rasha ta jima tana adawa da Iran ta mallaki makaman ƙare dangi. Ya da cewa Rasha ce da Majalisar Ɗinkin Duniya sun amince da wannan al'amari. A cewar JD Vance, hana gasar mallakar makamin nukiliya a Gabas Tsakiya ya ci gaba da kasancewa wani ɓangare mai wuyar gani a fannin damar duniya. Ana cikin hakan ne kuma uwar gayya ta shigo al'amarin, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kansa. Mai jan gashi ya sabo wayarsa, shi ma ya yi sharhi a shafinsa na Truth Social, yana mai cewa, "Na ji wai tsohon shugaban ƙasar Rasha Medvedev daga Rasha yana yawo da harafin na cikin yanayi na rashin taka tsantsan, yana cewa wai shi da wasu ƙasashe za su baiwa Iran makaman nukiliya. Shin da kansa ya faɗa hakan ko kuma kawai wani ɓangare ne na na?" A cewar Trump kenan. Ya ƙara da cewa idan har Medvedev ya furta hakan, a san da shi cikin gaggawa, abin da masu abu da kansu. Safiyar jiya Litinin kuma, kakakin fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin Dmitry Peskov ya tabbatar da cewa Rasha na Allah da har-haren na Amurka kan Iran. Kasalika Rasha a shirye take ta shiga tsakani. Yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kansa ya furta cewa zai ga yadda Rasha za ta taimaka Iran ɗin. A watan Afrilu da ƙasar Rasha ta zuzuta yarjejeniyar tsaro da suka cimma da ƙasar Iran. Yarjejeniyar ta ƙunshi taimakawa juna wajen ganin bayan kowace irin barazana. Duk ajiyan kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya kai ziyara ƙasar Rasha. Yayin ziyarar tasa ya jinjina Rasha bisa goyon bayan da suka basu kusurar wannan.
این حمله که
Wannan hali ne na tunzura kuma abin da ya kamata kowa ya Allah da shi. Muna godiya da matsayin Rasha na yin Allah da wannan cin zarafi a yau, kuma muna fatan hakan zai samu goyon baya na kwamitin tsaro.
حمله به NPT و نظام
Rasha dai ta jima tana baiwa ƙasar Iran gudunmawa ayyukanta nukiliya. A halin da ake ciki ma, Rashin tana da malaman kimiyya da ke aiki a Bushehr, tashan makamashin nukiliya ɗaya tilo da Iran ɗin ke da shi, kuma wadda aka gina da taimakon gwamnatin ƙasar Rasha. A makon da ya gabata, Moscow ta bayyana cewa sun cimma matsaya da Isra'ila game da tabbatar da tsaron malaman kimiyyar su guda 200 da ke aiki a wannan cibiya ta nukiliya. Ƙasar Iran dai ta kasance babban mai bayar da tallafin makamai ga Rasha a yaƙin da suke da Ukraine. Da haka wannan ta samar da wata tambaya da ke ta yawo a faɗin duniya: shin Rashan za ta taimaka Iran idan har rikicinsu da Isra'ila ya kazamce? To, da dukkan alamu dai wannan tambaya ba za ta samu amsa ba, domin a yadda muke kallon al'amarin ya zo ƙarshe. Amma za mu ci gaba da bibiya tare zuwa mu sanar da ku duk wani motsi nasu, duk wani hali da ake ciki.